Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jami'in ɗan sanda, wanda marubuciya Maryam Umar Abdullahi ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin fushi Oga Huzaifa ya tashi ya fara zagayen falon. Tabbas in ran shi ya dubu to ya ɓaci akan abubuwan da mutanen nan suke aikatawa. Tabbas lokaci ya yi da za su ɗauki tsatstsauran mataki a kansu, ba za su ƙyale su suna cin karensu babu babbaka ba. Cikin tsananin ɓacin rai da baƙin cikin kashe baiwar Allah da suka yi wadda bata ji ba kuma bata gani ba, ya fara magana. Hisham, yes sir, ina son ka dawo bakin aiki amma a sirrance. Ba na son kowa ya san cewa ka dawo, ba na son kowa ya san cewa kana raye. Ina son sanin duk wani abun da suke aikatawa a ɓoye ko a fili, komai ƙanƙantar hujja kuka samu ku sanar da ni, sannan duk wasu hujjoji da kuka haɗa su ma ina da buƙatar su. Ina son ku tsaurara bincike mai tsanani a kansu, duk wasu abokan harƙallarsu ina son ya kasance kun yi bincike a kansu, sannan duk wayar da Alhaji Saminu zai kira ko a kira shi, lallai ku tabbatar da kun samu masaniya a kanta. Insha Allahu cikin sauƙi za mu kama su. Sam ba za mu bari waɗannan azzaluman su sake mulkar mu ba. Za mu ruguza siyasarsu da ma rayuwarsu gaba ɗaya insha Allah. Cikin farin cikin goyon bayan da suka samu, Hisham da Jafar suka amsa masa a tare da cewa yes sir. Daga nan suka ci gaba da tattauna yadda za su tafiyar da bincikensu cikin sauƙi. Sun ɗauki lokaci mai tsawo kamun suka bar gidan, tare da gidan Asma suka nufa. Bayan sun nutsu sun ci abincin da Asma ta girka musu ne suka yi musu bayanin tattaunawarsu da ogansu Huzaifa. Asma ta ji daɗin hakan sosai, amma ga Mamma ba haka ba ne, ita fa Allah ya gani ta tsani aikin nan na Shalele tsana mai tsanani. Dan dai ya kafe ne a haka dai ta bi shi da addu'a, ita kam da za ya ji maganarta da ya bar su da Allah su tattara su bar garin kawai su yi komawarsu can Sokoto su yi rayuwarsu. Kallon ta Hisham ya yi, duk da ya fahimci yanayinta amma bai nuna ya gane ba. Ya ce, Mamma ki shirya, gobe za mu bar garin nan zuwa Kaduna. Zan kai ki can wajen su Baffa Sule har komai ya kammala. Ki yi haƙuri kawai ki taya mu da addu'a Mamma. Cikin rashin nuna amincewarta ta girgiza kanta tana cewa a'a Shalele, hankalina ba zai kwanta ba. Ina can kana nan, zan jira dai in ka gama mu tafi tare. Shi ma da sauri ya girgiza kanshi ya ce a'a Mamma, dole za ki koma can. Kin ga mutanen nan hatsabibai ne. Sannan ke da Muni ku ne raunina. Idan kuna can zan fi yin aikina cikin kwanciyar hankali. Kuma ke ma za ki fi samun nutsuwa. A'a, ni ba wata nutsuwa da zan samu a can. Zan tafi ne kawai don ka matsa. Na san shegiyar kafiyar kan nan. Da sauri Sir Jafar da Asma suka gimtse dariyarsu saboda yadda ta yi magana tana hararar ogan nasu. Shi ma ta ba shi dariya amma sai bai yi ba saboda sanin halinta, in ya yi sako-sako sai ta ce ba za ta je ba. Shi kuma baya buƙatar zamanta a nan yanzun, akwai haɗari sosai. Ba su wani jima ba Hisham ya musu sallama akan ba zai dawo ba sai gobe da safe, inda yana zuwa za su tattara su yi Kaduna. Tare suka fito inda Sir Jafar ya mayar da shi cikin wannan kogon, yayin da shi kuma ya koma gida sai dare zai dawo. Dan yau a cikin kogon za su kwana, akwai ayyukan da za su yi sosai kafin safiya. Kamar yadda suka tsara hakan ce ta kasance, domin kuwa aiki sosai suka kwana suna yi wanda sai da suka gama saita komai kamar yadda suke so, sannan Hisham ya haɗa duk wasu hujjoji da yake da su ya tura wa Oga Huzaifa ta imel ɗin shi kamar yadda ya buƙata. Sai ana gab da asuba suka bar wannan wajen suka nufi cikin gari. Kasancewar wajen kamar jeji ne, sam ba mutane a wajen. Lokacin da suka isa unguwar su Asmi an fara kiraye-kirayen sallar asuba. Wannan ya sa suka tsaya masallacin unguwar suka yi alwala suka bi jam'i. Bayan gama sallar sun jima sosai suna addu'ar samun nasara a kan wannan aikin nasu, saboda su kansu sun sani suna tarar aradu da ka ne in har aka samu matsala suka kuskure ta wani wajen. Sai ƙarfe 7 suka nufi cikin gidan inda Sir Jafar ke yi wa Hisham magana ƙasa-ƙasa da alamar roƙo, amma Hisham ko kallon shi ya ƙi, sai ma hararar shi da yake yi.
Ƙaramar dariya Sir Jafar ya ce, ba harara ba, ni ko duka na ne ma ka yi oga. In dai za ka taimaka min Asmu ta cika taurin kai wallahi. Ya faɗa cikin ‘yar damuwa. Ba tare da Hisham ya tanka wa surutun shi ba ya fara buga ƙofar gidan, bugu biyu ya ji alamar ana zuwa. Asma ce ta buɗe masa tana sanye da doguwar riga red inda ta yafa gyalen rigar, duk da ba kwalliya ta yi ba amma ta yi kyau sosai. Cikin girmamawa saboda duk suna gaba da ita ta ɗan duka tana gaishe su. Hisham kaɗai ya amsa mata. Yayin da Jafar bai ma san ana yi ba saboda ido da ya zuba mata. A yau wani irin kyau ya ga ta yi mishi a cikin doguwar rigar nan. Dan ya jima bai ganta da normal kaya haka ba sai dai kayan aikinsu na 'yan sanda. Take ƙafar shi da Hisham ya yi ne da ƙarfi ya dawo da shi hayyacin shi. Ɗago ƙafar ya yana faɗin wash. Ba tare da ya kalle shi ba ya ci gaba da tafiyar shi ya nufi falon inda Asma ma ta mara mishi baya tana ƙumshe dariyarta. Dan sarai ta lura da irin kallon da Jafar ke mata wanda saboda shi oga ya take shi. Mamma suka tarar a falon a shirye tana karyawa. Zama Hisham yana ɗora kanshi a kan kafaɗunta yana furta, barka da safiya mamma. Barka dai Shalele, amma da ganin idanunka baka samu bacci ba, ya kamata fa ka dinga sassautawa kanka akan aikin nan kar wani ciwo ya kama ka a banza. Ɗan nisawa ya ce, ai komai ya kusa zuwa ƙarshe mamma, kin san aski in ya zo ƙarshe to ya fi zafi. Insha Allahu a cikin satin nan za mu ƙare komai, a dai taya mu da addu'a. Addu'a kam kullum cikinta ake. Kuma insha Allahu ku ne da nasara. Sir Jafar ne ya gaishe ta, daga nan suka fara shirin tafiya. Wanda da ƙyar mamma ta matsa wa Hisham ya sha tea sannan suka fito daga gidan. Motar Asma suka hau inda Sir Jafar ya ja su, ko da suka isa cikin tashar sun samu motar da aka fara lodi. Nan suka biya suka shiga, ba su wani jima ba motar ta cika suka ɗauki hanyar wanda zai sai lokacin Sir Jafar ya juya don aiwatar da shirinsu na gaba kafin dawowar ogan nasu. Kaduna garin gwamna. Tun da Hajar ta samu labarin tafiyar Hisham shi kenan ta sake bararrajewa har da addu'ar Allah ya sa ya tafi kenan kar ya dawo. Don ita dama ba shi ne damuwarta ba, damuwarta ɗaya ce Muniba. A ɓangare ɗaya kuma Inna Fatima ta dage sosai wajen gyaran Hajar ɗin don kuɗi sosai baffanta ya saki don kawai a gyara mishi ɗiyar shi. Kaya masu masifar kyau da inganci Inna Fatima ta siyo na gyaran jiki, kama daga maganin mata wanda ba su da illa a jikin yarinya budurwa. Sai haɗin dirka da sabulan wanka, yayin da gefe ɗaya ta yi mata odar maganin gyara na hips wajen Maman Yusuf likitar mata 'yar Sokoto. Da ganin 'yar tata ƙamas take, siranta ta yi mata yawa, wanda ita kuma ta fi son kamin Hisham ya dawo ya raina kanshi a kan ɗiyar tata tunda ta lura ma kallon jaririya yake mata. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci sai ga Hajar ta fara cikowa ko ta ina, ga wani irin haske da sheƙin da take yi. Yayin da hips ɗinta suka fara buɗewa inda jikinta ya murje sosai ta rage ramar da take da ita. Gefe ɗaya ga ƙamshi sosai da take fitarwa wanda ya kama jikinta sosai. Yayin da mashahurin sabulun ya sanya ta wani irin haske mai kyau da burgewa, tuni fatarta ta fara sheƙi da ƙyalli. Yau ma kamar kullum zaune suke a falo inda Inna Fatima suna karyawa har da Baffa Sule. Bayan sun gama ne ya fita shi da 'yan biyu su Hassan, inda su kuma suka fara aikin gidan. Bayan sun kammala wanke-wanke da sharar gidan ne, Inna Fatima ta zaunar da Hajar ta bata wata zuma wanda aka yi wa haɗi da magunguna aka zuba madara a ciki. Cikin zumuɗi Hajar ta amshi zumar ta riɗi ta fara sha cikin jin daɗi. Dan ita kam tana jin daɗin yadda Inna Fatima ke bata kayan nan na kwaɗayi, tana jin daɗin su sosai. Bayan ta gama sha ne ta bata dafaffiyar zuciya wadda tun daga Sokoto Maman Yusuf ta aiko mata da maganin dahuwar shi. Shi ma cikin jin daɗin dahuwar ta cinye zuciyarta tas ta shanye romo. To daga haka sai suka ci gaba da aikinsu don tarbar baƙi, wanda ita Hajar bata san da zuwansu ba sam. Ƙarfe 8 motarsu ta tsaya a cikin Kaduna, Baffa Sule ne ya zo da motar shi ya ɗauke su. Bakin shi ya kasa rufuwa saboda murnar ganin mahaifiyar Hisham, ko ba komai sun fara ganin wani daga cikin danginsa, don shi kam yana tunanin yadda yayan shi ya ba shi auren Hajar ba tare da sanin wani nashi ba.
Duk da suna mishi kyakkyawan zato, amma sanin mutum sai Allah, shi kam Allah ya gani, sai yanzu hankalin shi ya fara kwantawa a kan auren nan. Da sallama suka shigo cikin gidan, Inna Fatima da Hajar da Bilki suna tsakar gida suna shan iska saboda ɗan zafi-zafin da ake yi, yayin da Hassan da Hussein ke can ƙofar ɗakinsu suna cin abinci tare da Muniba, wadda sai ƙiriniya take musu, in wannan ya bata a baki wannan ya bata. Jin sallamar Hisham ya sa zuciyar Hajar bugawa da ƙarfi, da sauri ta ɗago idonta don tabbatar da abin da kunnuwanta suka jiye mata. Karab idanunsu ya sarƙe cikin na juna, kasancewar akwai hasken farin watan da ya haska tsakar gidan tas. Saurin janye idonta ta yi tana jin ba daɗi da zuwansa, yayin da shi ma ya ɗauke idonshi daga kanta. Yana mamakin yadda yake mantawa da ita. Yadda yake mantawa da ita sam, sai idan ya ganta ne yake tunawa da ita da matsayinta. Wai na matarsa, in ji Baffa. Miƙewa Inna Fatima ta yi cike da farin ciki ta tarbe su ta nemi musu sannu da zuwa. Ƙatuwar tabarma Bilkisu ta ɗauko ta shimfiɗa masu. Nan suka zauna ana sake gaisawa. Da sauri Muniba ta zo jin muryar abbanta. Cikin maganarta da ba ta fita sosai ta ce, "Hamma oyoyo." Ta faɗa jikin shi tana murna, duk da kasancewar ta yarinya ƙarama, amma kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci cewa ta yi kewar mahaifin nata sosai. Rungume ta yi sosai a jikin shi yana faɗin, "I miss you baby, kina lafiya?" Ɗaga kanta ta yi alamar amsawa. Kallonta ya tsaya yi, ganin cikin ƙanƙanin lokaci ta fara canzawa, haskenta ya ƙara fita sosai. Alamar tana samun cima mai kyau da inganta lafiya, saɓanin inda suka baro. Tunda Muniba ta zo wajen Mamma ke binta da wani irin kallo mai cike da ɗimbin so da ƙauna haɗi da tausayawa. Idonta ne ya ciko da ƙwalla, zuciyarta ta yi rauni sosai lokacin. Ta tuna Lauratu, yarinya mai hankali, nutsuwa, ladabi da biyayya, sanin ya kamata. Amma saboda zalunci ba da haƙƙinta ba, ba a duba wannan yarinyar ba aka yi mata kisan gilla. Gaskiya ne, dole ta ƙyale Hisham ya ɗaukar musu fansa, abin da suka yi musu ya yi yawa, zaluncin ya yi yawa. Cikin share hawayen idonta ta miƙa hannu ta janyo Muniba jikinta kamar yarinyar ta san ta. Haka ta lafe a jikinta. Ƙara rungume ta Mamma ta yi ta shafa kanta a hankali ta ce, "Allah ya miki albarka." Dukkaninsu suka amsa da amin. Yayin da Hisham ke jin wani iri a zuciyar shi, mai da kallonta ta yi ga kyawawan 'yan matan tana murmushi da tunanin wace ce surukar tata a ciki. Hisham ya fahimce ta amma ya nuna kamar bai ganta ba. Inna Fatima ce ta dubi yara ta ce, "Hajar, ku ɗauki kayan nan ku kai mata ɗakin da aka gyara mata, sai ku shirya mata abinci." Jiki a sanyaye Hajar ta tashi ita da Bilki suka ɗauki kayan. Sun ɗauki lokaci mai tsawo suna fira a tsakaninsu kafin Mamma ta koma ɗakin da aka sauke ta. Tana jinjina karamci irin na su Baffa Sule. Kalolin abincin da aka jera mata ta ɗiba kaɗan ta ci kamin ta yi wanka ta nemi wajen kwanciya don a gajiye take sosai. Sai dai me, a maimakon ta samu baccin kamar yadda take buƙata, sai tunane-tunane suka cika kwanyarta. Abubuwa kala-kala take saƙawa a cikin ranta, yayin da gefe ɗaya take cike da son sake ganin surukar tata. Don tun da suka kawo mata kayanta ɗakin bata sake ganin su ba. Yarinyar ta shiga ranta sosai tun lokacin da ta ji labarinta da irin halaccin da iyayenta suka yi wa gudan jininta. Ganinta a yanzun kuma ya sake saka mata ƙaunarta sosai a zuciya. Haka nan ta yi tunanin har tsawon wani lokaci kamun bacci ya yi awon gaba da ita. Hisham ma ɗakin soro aka sauke shi, inda Inna Fatima ta ba wa Hajar umarnin ta je ta shirya mishi abincin shi a can. Ware idonta ta yi sosai a kan Inna Fatima kafa kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah Inna ki ba wa Bilkisu ta kai mishi. Allah ni kaina ke ciwo." Tsare ta da ido Inna ta yi ba alamar wasa a fuskar ta ce, "Oya tashi ki yi abin da na sa ki. Sauran kuma in kin je kar ki gaisar da shi." Daga haka ta yi juyawarta zuwa kicin ɗin, abincin da za a kai mai ta fitar ta ajiye. Inda Hajar ta zo jiki a sanyaye ta ɗauka ta nufi ɗakin da yake. Cikin muryarta mai masifar daɗi da kashe jiki ta yi mishi sallama, "Assalamu alaikum." Rikitattun idanun shi ya ware a kanta yana kallon ta sama da ƙasa. Jin idanun shi na yawo a jikinta ya sa duk wata natsuwarta ta gudu ta bar ta. Lokaci ɗaya ƙafafunta suka fara rawa, da ƙyar ta daure cikin rawar harshe ta fara magana. "Sannu da zuwa, ina wuni?"
Ɗauke kanshi ya daga kanta ya ci gaba da gyara wasu tarkacen takardu da ke kusa da shi. Sai da ya gama shan ƙamshi kafin ya amsa mata ciki-ciki da cewa lafiya. Ajiye kayan ta yi a hankali kusa da shi kafin ta miƙe kamar kibiya haka ta yi fit ta fice daga ɗakin. Tsaki yana tunanin yadda zai rabu da yarinyar salin alin ba tare da ya ɓata wa baffanta rai ba. Yana son tsohon sosai don ya yi mishi halacci. Ya nuna mishi so duk da bai san daga duniyar da ya fito ba. Washegari tun da asuba Hisham ya fito ya musu sallama, motar sassafe zai bi. Sai da ya gama sallama da Inna Fatima da Baffa Sule sannan ya shiga ɗakin da Mamma take. Tana zaune a kan sallaya tana lazumi ya shigo. Zama ya kusa da ita ya ce, barka da safiya Mamma. Wai Shalele, ba za ka bar tafiyar nan ba har gobe ko jibi saboda Allah? Yanzu jiya jiya muka zo, ko hutawa ba ka yi ba ka ce yau za ka koma. Kai kam ko gajiya ba ka yi ne? Ki yi haƙuri Mamma. Idan na ce na ƙara kwana to tabbas lokaci zai ƙure mana. Ba mu da lokaci ne. Ko jiya Jafar ya kira ni akwai abin da muke shiryawa wanda a gobe muke son aiwatar da shirinmu na farko akan Alhaji Saminu. Addu'ar ku kawai muke da buƙata Mamma. Cike da ƙaunar yaron nata ta shafa kanshi tare da cewa Allah ya maka albarka, Allah ya tsare gabanka da bayanka, Allah ya ba ku nasara, Allah ya tsare hanya ta ci gaji. Insha Allahu ku ne da nasara. Cike da farin ciki da ƙaunar mahaifiyarshi tare da farin cikin addu'ar da ta yi mishi yake amsawa da amin, amin Mamma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.